Salma.
Kamilin yarinya ce. Ka tara tsoron Allah, ka tara ibada. Sannan kuma ma'abocin sa sutura wanda addinin Islama ya umarci dukkan mace da ta sa su. Ai kamar yadda na faɗa miki, babu wacce take zuciyar Nasir kamar Salma.
Salma.
Mahalicinmu ya sanar da mu tun fil azal zai jarabce mu da kyauta, zai jarabce mu da rashi. Duk abin da ka mallaka, kada ka taɓa tunanin naka ne har abada. Kuma ka dogara a gare shi. Lallai Allah mawadaci, kuma arzikinsa ba zai taɓa ƙarewa ba.
Zai yi wuya na yi miki irin san da nake yi wa Salma.
Saboda me?
Saboda ke ba Salma bace.
Amma ka sani, mutane da yawa sun yarda akan na fi yaya Salma kyau. Nisa ba kusa ba.
Kana so?
Ina matuƙar son ki Minal, sai dai ba zan miki ƙarya ba. Ba na son ki kamar yadda nake son Salma.
Ba zan iya auren ka ba.
Ina son ka yi min alƙawari guda ɗaya. Ina son ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa manta da ni ba har abada.
Ba yanzu ba.
To Nasir, ka sani wallahi sai ka sha wahala.
Ba faɗan majalisar tarayya na ci ba, ballantana in yi handama da baba kere.
Abnur Entertainment comes another blockbuster tearjerker, Salma.
Salma, Salma, Salma. Duk maganar da za a yi da kai sai kai ƙoƙarin ka danganta ta da Salma?
To ba zan taɓa iya cire tunanin Salma a cikin zuciyata ba. Da shi zan koma kabari.
A true soulmate is a mirror. The person who shows you everything that is holding you back. The person who brings to you your own attention so you can change your life. Salma, soulmate shakes you up, tears apart your ego a little bit, shows you your obstacles and addictions, breaks your heart open so new light can get in. Salma. Salma.
Sai na mallake shi. Zuciyata a yanzu ba na tsammanin za ta iya karɓar wani in ba shi ba. Idanuwana ba sa iya kallon kowa, shi kaɗai suke kallo.
Salma.
Ka taimake ni, ni ban kwana da Salma dan Allah.
Salma. Nura M. Inuwa movie, co-producer Abdullahi Abbas, producer Abdul Ahmad. Salma, directed by Sadiq N. Mafia. Salma.
Abba, ita ce wannan. Salma ce.
Salma, coming soon.
Ni dai na san baban zabu wallahi. Tabbas akwai abin da yake faruwa. Na daɗe da faɗan wannan maganin tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa.
Ina kwana?
Lafiya kalau.
To madalla.
Sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na
Sai na dawo.
Tsinanne. Allah na roƙe ka. Allah ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah na roƙe ka. Allah ka cika min burina.
Jamila, Jamila, Jamila.
Umma!
Na yi nadama ya. Na yi nadama. Tarihina zai yi ta yawo a bakunan mutanen duniya.
Ya Jamila, ya Jamila, dan iyayen ki faɗa musu gaskiya.
Jamila, Jamila, Su.
Kai duniya, irin ruɗin da zaki sada a ciki kenan.
Ni gaskiya na fara tsoron halin da Hafsat take ciki. Na tabbatar da cewa ku ba za ku zauna da ita a haka ba.
Ina tunanin mahaifina ba zai ga annabi ba, ba zai ji ƙamshin aljanna ba, sannan kuma ba zai iya haya siraɗi ba a lahira.
Shin wannan yarinyar ‘yarka ce ko ku in riko ce a wajenka?
Ya ta ce ta cikina, da jinin jikina aka halicce ta.
Baiwar Allah.
Ka taɓa yanka jarirai ka ɗibi jininsu ka haɗa da garin maganinmu ka zuba a kanka?
An yi haka a lokacin da nake neman kakakin majalisa kenan, an kuma samu an yi nasara.
Bala Sanata, babu abin da ba zai wuce ba. Kai, kai wallahi Alhaji, gara a ce in ci naman mutum ɗanye in sha jini da a sa ni wannan abu.
Ban taɓa ganin irin wannan abun ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baiwar Allah.
Ka dasa mana mummunan al'amarin da ba za mu taɓa iya manta da shi ba har abada. Me ya ruɗe ka haka? Me ya ruɗe ƙwaƙwalwarka har ka aikata haka? Idan asirinmu ya rufe a duniya, akwai ranar tono dukkanin asirai. Yau matubar sarai.
Baiwar Allah.
Da al'amarin wallahi. Ah, Ijab.
Ai wallahi kin ban dariya. Ai, ke tsaya tsaya. Kin ga wa'ansu arnayen turare a can masu kyau? Ina zuwa.
Je ki ki duba mana.
Waki har yanzu bake da gayin Jafar ɗin nan ba kenan ko? Ai Allah ya kashe ya ba masa fula. Allah.
A yarinyar nan ba ƙaramin sa'a ce ba.
Ai.
Gulma mijinki suke.
Mijina.
Turaruka na gani sun min kyau designer. Na je na dudduba na gani. Ruma Sa'u ce ta ƙara fashin baki a kai. Ni dai ina so a bani.
A ba menene? Ai hakan fa idan kin ɗauka ma shine riban ƙawancen.
Ka kina burge ni fa ƙawata.
Mu ci abinci kan ya huce.
Wai ni kan ban tambaye ki ba. Ya maganan wancan sakarar taki? A wurin nan kuwa zai yiwu kuwa?
Oho, ƴar uwata. Shi ya sani. Dan ni nan da kika gani idan na raina kasuwa ko sautu bana aikawa da shi.
Ba aika masa sautu. Ai ke ko ya kamata ki damu da wannan sautin.
Saboda ke duk abin da ya kamata ki ga auren nan bai tabbata ba, amma hakan ki taki cimma ruwa. Sai ki sauya tunani.
San da zuwa.
San da zuwa.
A'a, ina za ku je? Ku zauna mu karasa cin abincinmu mana.
Ɗauki ruwan Atika. Akwai rayuwa kuma dole mu fita. A gidan mijin sai a hankali.
Ka saya wa mutane sai ka ce ɗan aikin mutuwa? Har ka wargaza min ƙawaye na? Me kake nufi ne?
Wai saboda yaushe zaki fara mutunta ni a matsayin mijin aure? Eh? Ke ya kamata a ce kin fi kowa sanin halina da ɗabi'una, amma kin iya da kyautata min. Yanzu Allah ki dube da kika keta haddina, kika shigo min da ƙawayenki har cikin ɗakin kwanciyata. Ki dubi gadon nan, yadda kuka kace-kace da gadon nan. Ya dace a ce kin min haka?
To, agwagwa sarkin wanka. Ai sai ka bari ka ga idan ban gyara ba, sai ka ta yin bala'inka da ka saba. Kaga kai fa kenan fa matsalanka baya wuce sa ido. In ka ga nayi baki ka dinga haƙura ka zauna ka jira mu a falo. In ba za ka iya zama a falo ba sai ka tafi ɗakin shirki ka je ka zauna ka jira mu ba.
Haba Safina. Sakamakon da na samu kenan. Yanzu in fita tun safe saboda in je nemo mana halak ɗin da zamu ci. In dawo gida amma ki ce min in je falo ko kuma ɗakin shirgi in je in zauna? Kin kyauta kenan? Wato farin cikin ƙawayenki ya fi nawa kenan ko?
Rufin asirin ka ne. Ni dai ba nawa ba. Yawwa. Kaga dan Allah dan Annabi ka saurara min. Wallahi ba na son surutu da tashin hankali. Ba na so. A'a.
Idan ta ce da amana, kai ma ka ce da amana. In ta ce soyayya, kai ma ka ce soyayya. Allah malu malu, Allah malu kumalu. Allah malu malu, Allah malu kumalu.
Safna. Safna.
Lafiya kake ta min irin wannan kiran sai ka ce na yi batan dabo?
Waya ta nake tambaya ko kin ganta? Na kika aje mai.
Ka duba ta inda ka ije mana ko ka ban ajiyan ta.
Kin ga ba na so kullum riga abu ɗaya. Ke na bari a cikin falon nan ba mamaki garin wannan hargitsan da kike yi kin jefa ta a wani wuri shi sa nake tambaye ki.
Kaga ka dakata ka gama maganan ka iya nan. Kai maganan ka iya nan. Tabbas ba kai ƙarya ba. Falo ni na wargaza kuma na wargaza ne dan na ɓata maka rai. Domin ni a gidan nan ba abin da na fi sha'awa iyakacin ga na ɓata maka rai. Amma waya ka neme ta inda ka ije tunda baka ban ajiyanta ba.
Wai Safnan muke tambaya. Ki sawa zuciyarki da salama mana. Domin na ga cewa zuciyarki taki tana nema ta kai ki ga halaka. Kin ko san abin da ke aikatawa? Kin san illarsa?
Kai ka san wannan. Kaga malam, na fa gaji. Na ce na gaji. Ka sawaƙe min. Wai ya ma za ka yi ma a daki mutum wai a ce an hana shi kuka. Kaga malam, na gano fa kana ɗaya daga cikin jinsin mayu. Tunda ka kasa sallama ta. To amma ba laifi, amma wallahi sai ka sake ni banza soko.
Ni za ki kalla a ido na ki zage ni?
Na zaga, na faɗa banza soko. Jafar. Ni kamara?
Na mare ki. Na mare ki na ci.
Wallahi tallahi kamara aurenka. Kamara aurenka dama na gaji da zama a cikin gidanka. Muku azzalimi kawai.
Dan Allah ki haƙuri. Kin ji? Ki haƙuri Allah. Wallahi raina ne ya ɓaci.
Jafar ka matsa. Ka matsa ka ban hanya. Wallahi ba zan zauna a gidanka ba domin na tsane ka. Mugu kawai azzalimi.
Safna! Safna!
Ƙamshi mai sanyaya zuciya da sata nishaɗi. Wato kullum kalar burgewarki daban ce.
Ai ina son yi duk abin da zan yi in faranta maka. Har ma na saba, so nake in samu zuciyarka tun kafin in shiga gidanka.
Ko? Ai kin gama samu. Jafar naki ne tuntuni. Iya kwalle ki da ƙanshinki wasu abubuwa ne wanda suke ɗaukan hankalina. Sannan kuma ko da na bar inda kike, sai ki ga ƙamshin nan naki yana tare da ni. Wataƙila damuwata ta ƙare.
A'a Di, ka daina ce wataƙila. Duk ran da na tabbata matarka, kakarka ta yanke saƙa, kuma zan zame maka baiwa a gidanka. Zan maka duk abubuwan da kake so.
Allah. Hello? Baffa? Na'am? Yanzu? Ga nan zuwa.
Di, kamar kana da damuwa ko?
Baffa ne. Ai ko ina da damuwa, ina tozali da wa'annan fararen idanun naki sai in ji damuwar tawa gaba ɗaya ta gushe. Ta juye ta zan farin ciki.
Ah, ka gani? Wallahi tallahi ziga nan da kake ya isa haka. Kar fa wata rana kaina ya fashe.
Ai ni kin sa ni ma na shagala, na manta da abin da ya kawo ni. Gashi nan invitation ne wannan na da ke da ƙawayenki. Ƙawayenki. Na san ai ba wasu ƙawaye zaki gayyata ne ba.
Kai? Daman akwai macen da bata da ƙawaye? Ni dai kawai ina ƙoƙarin in nisance su ne saboda kai. Kai, amma fa aibin nan yayi kyau sosai.
Ai ke kyakkyawa ce, kuma duk abin da za a baki ya kamata ya kasance mai kyau.
Yanzu kamar fa da bafa na ji kun yi waya.
Sosai.
Ya kamata ka tashi ka je ka same su saboda maganar da za ku yi da shi ya fi wannan muhimmanci. In ya so ko a waya ne ma ƙarasa.
To, da ma na so in tambaye ki ne nawa zan baki, amma ba da mama ya karasa a waya.
To shi kenan.
Yawa, bari in zo yanzu.
Ki tashi ki bi mijinki tun kafin mahaifinki ya zo ya bata miki rai.
Yanzu Umma, shikenan ya mare ni, ya mari banza kenan.
Wofi ma ya mara, ba banza ba, tunda ba kya jin maganar mu. Duk abin da ya mace ya kamata ta yi cikin gidan mijinta ba kya yi. Ai ke kika janyo, ni ba na ganin laifin ƙara auren shi.
Daman na san ba kwa so na, ba kwa son laifinsa. Koyaushe idan laifi ne wani kuke ɗaurawa. Shikenan ba komai. In na mutu sai ku zo ku ɗau gawa na a gida.
Idan dai har a cikin gidan mijinki muka samu gawaki, mun yi farin ciki. Ki kuma tashi ki fita, na gaya miki yana can yana jiran ki. Sakarcin banza, sakarcin wofi, yara ba su iya komai ba sai sakarci a gidan miji.
Ko? Kun san me? Namiji irin gurjiya ne. Don sai ka yi da gaske za ka samu na ƙwarai. In ban da haka, Safuna guda nawa take da za a yi mata kishiya?
Ke ma dai kya gani.
Ke ma dai kya faɗa ji Fati. Uban da ta gama gaggamewa. Dariya ma sai an yi da ƙyar take yi.
Wallahi ba don rashin samun irin bege daga wajen mahaifina ba, da tuni na wargaza maganar auren nan. Amma fa ko da haka bai kasance ba, wallahi sai ya fuskanci mummunan tashin hankali daga gare ni.
Ke dai ki yi duk yanda za ki yi, ki ga kin kwato mijinki ya dawo hannunki. Domin shi kaɗai ya rage maki.
Ko fa haka ne?
Cas!
Hajjan mu kenan mai gitsan duniya.
Daga son mu a kitso ya ƙare, hajiya.
Wallahi.
To, ofis ɗin ba.
Ni sai in sa suit ɗin in rataye jakaka, ni sai in je wurin aikin yau.
A yadda nake ji da ke. Ba zan taɓa bari wani ya ga nan miki. Ce yawa. Yana bana cin abincin ke ba ke ci.
A'a, ni so nake in ga ka ci ka ƙoshi saboda kai ofis zaka je, ni kuma ina gida.
Wallahi talla. Ai na ƙoshi, in dai ba so ke in yi amai ba. Kina son amai?
Ka shi kenan, ma matsala. Zo mu je in raka ka.
Ni ban ga fitowar Safina ba.
Eh, ni ma ban ga fitowar ta ba. To ka je ka da, ina jiran ka.
Safina. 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 Haba Safina.
Lafiya?
Ke tun ɗazu gari ya waye amma baki farka ba yanzu.
Ai na zaci ka daina ma kowa magana a gida. Saboda na ga kanka na rawa akan wannan karuwar.
Kin ga, kar ki sake buɗe baki ki faɗi irin wannan kalmar ki danganta ta da matata. Saboda Maryam tsarkakakkiya ce. Ma'abociya biyayya ce, sannan kuma ta san hakkin aure.
Ce ka zo nema mata ƙuri'ar mutunci ne.
Haba, idan za a nemi ƙuri'ar mutunci a wajenki za a nema, ai mai mutunci ake neman ƙuri'ar mutunci a gurinsa. Ke ce dai nake sa rai wata ran za ki je neman ƙuri'ar mutunci a gurinta. Ai ta samu kyakkyawar shaida, ba sai ta buƙaci wani ƙuri'ar mutunci a gurinki ba. Na zo da dama kawai in gaya miki cewa zan wuce ofis, idan kina da wani abu da kike buƙata ki gaya min.
Ai baka da wani abin da zai buƙatar da buƙatata. Sai dai sakayya kawai. Don haka gwanda ka kama gabanka kawai ka ji.
Safina, me yasa kike haka ne? Why?
Kaga, za ka yi biyu babu fa. Ka tafi gun aiki a makare ko kuma ka zauna a gida ranka ya ɓaci. Gwanda ka zaɓi guda ɗaya a cikin biyu. Namiji ya zama kaman jelar raƙumi. Duk inda aka ja shi sai dai ya miƙa wuya. Ko zan ji saukan duniya ne da aradu saboda na taɓa 'yar gwal.
To, daina fushi, na ɗauko maka turare mai ƙanshi, na san zai cire maka damuwar da ke ranka. Ya kaji ƙanshinsa?
Ƙanshi ne mai daɗi.
Na gode sosai. To yau me za a dafa da daddare?
A kike da mu, da abin da kika dafa mun ai daidai ne. Ko kuwa?
To mu je in raka ka.
Bismillah, mu je.
Aikin banza. Mun ga magajiya ma.
Kai?
Ke,
Na'am?
Ina breakfast ina yake?
Yana kicin a cikin flask.
Wai kina nufin wannan kwantan abincin zan ci? Mm? To wallahi ba zai yiwu ba.
Inda kuka ci sabon abinci, haka ni ma nake buƙatar na ci sabon abinci a gidana. Don haka ki saurin tashi ki je ki dafa mu, idan ba haka ba kuma na sauya miki kamanni.
Babu alamu da suke nuna kina da ciwon hauka. Amma wasu lokutan ayyukanki sukan nuna haka.
Ke? Dakata iya matsayin ki fa. Ko ba ki gano ko wanda ya ijiye ki baya faɗa ba mai masa ba. Barantana ke karan kaɗa miya.
Ki yi haƙuri ki roƙe ni in yi miki dan shi, dan shi ne kaɗai wanda ya isa a gurina.
Kiran la matsa. Ni fa duk wani kisa da munafurci da kisisi na mace wallahi a tafin hannuna nake ganin ta. A'a. Ke, malama, wai me ya faru ne? Me yake faruwa ne wai?
Wai da ni kike? Ai na yi tunanin waya kike.
Ban sani ba. Na ce ban sani ba. Ya kamata fa ki shiga cikin hankalinki, ki kalle ni da kyau. Kin ga na kama da 'yar ƙauye ko kin ga na kama da wanda zaki raina wa hankali?
Ikon Allah. Ni fa ina yin duk abin da zan yi in kauce miki, saboda ni zaman aure ne ya kani gidan nan, ba wai fitina ba.
Kin ga, dakata. Kafin ki fara cika ni da wannan surutan naki marasa kan gado marasa amfani, ki fara ijiye wannan kayan tsafin da suke hannunki tukunna, domin ba zan yadda na dinga shekansa koyaushe ba, wanda kike sa a ɗaki ma ya ishe ni.
Haba uwar gida sarautar mata. Wannan ba kayan tsafi ba ne, turaren wuta ne. Baki ji yadda gidan yake wani bashi-bashi ba?
Wannan damuwarki ce. Ba zan yadda ki lalata min gida ki shiga tsakanina da mijina ta hanyar kirsa da munafurci ba. Ya zama dole ki kashe wannan asirin naki.
A'a, gaskiya ba zan kashe ba. Ba na son mai gidana ya dawo ransa ya ɓaci saboda jin wani abu ƙarni-ƙarni ko kuma wari-wari.
Me kike nufi? Kina nufin ƙazama ce ni? Ko kuma kina nufin ni nake wari?
A'a, ni ba haka nake nufi ba. Ina son in yi duk abin da zan yi in burge mijina saboda na samu rahamar Allah.
Sai dai ki canja wata hanya, amma ba wannan ba. Ke duk wani bala'i fa da masifa da kike ji da shi, na shirya mata a cikin gidan nan.
Tsaya, tsaya. Kada ya dan ba zaki da ni. Baki da labarin haɗa ƙirjin kishiyoyi yana janyo wa mai gida masifa da talauci?
Ke kika san wannan, ba wani abin da zaki gaya min wanda zan ɗauka. Ki kashe wallahi.
Kai, ya dai? Me yake faruwa ne?
Babu komai, tashin mace mu san da zuwa.
Ai bai kamata ki ce masa babu komai ba. Irin bayanin da kika min shi yafi dacewa da ki masa. In dai ba da gaske guban kike zuba mana a cikin gida ba.
Shi yasa na ga ana ta rawan kafa, ashe da wani abu a ƙasa.
Har yanzu ban fuskanci menene yake faruwa ba. Ya kamata a yi min bayani.
Ya kamata kuwa ka fahimta tunda kana shigowa cikin gidan nan ka ci karo da gurɓatacciyar iska mai cike da asiri a cikinta. Ko da yake ba za ka iya tantancewa ba tunda ka saba shakanta a cikin ɗakinka.
Maryam, me yake faruwa?
Wallahi ban san me take nufi ba. Kawai na ɗauko turaren wuta don in turara gidan nan. Kawai sai ta ce min wai turaren asiri ne.
Kawai? Kawai? To idan asirinki zai yi tasiri a kan shi, amma ni baki sai yayi a kaina ba.
Idan dai turare ne mai kamshi a cikin gidan nan, ina so a saka shi. Saboda ni mai son kanshi ne. Sannan kuma zan iya ɗaukan tukuici in bayar aje a kai wa bokan da ya taru.
Allah buwaye gagara misali. Yanzu ashe har sanmu da asiri ya zama abin nema ruwa a jallo, har kake alfaharin zaka iya ɗaukan kuɗi ka ba wa boka don ka biya kuɗin asiri?
Na
Kyale ta, kar ki ce komai. Lokaci ya ishi kowa. Lokaci zai alƙalanci. Ke kuma ina so ki gane wani abu. Duk abin da ke aikatawa ki ci gaba da aikatawa. Na san cewa sheɗin da danginsa suna marhaban da ke. Amma ki sani, akwai lokacin da zai zo ki gane cewa shi sheɗan ɗin ba masoyinki ba ne, maƙiyinki. Wuce mu.
Ai ka jima kana faɗin haka. Amma kai ne shedan da jama'arsa za su yi tasiri a kanka. Kai ne abun marhabun shanyayye kawai. Shanyayye! Shanyayye!
Wato weekend ɗin ba zan samu mota ba kenan.
To ya za ka yi? Ai kai ne mai gida. A'a. Anti, lafiya baki shirya ba, kin manta yau za mu je supermarket?
Ki dalla rufe min baki. Ki asuwa, karan kaɗa miya. Ki bari ne da isasshe baki ba. Ina fatan idan hankalinka ya gushe, lissafinka bai gushe ba, domin yau ni ce da kai. Ba zan taɓa yadda ka ƙirƙiri wata tafiya mara tasiri ba.
Ina so miki tambaya ne kuma. Me yasa kullum kika zaɓi ki riƙa cin mutunci na a maimakon ki riƙa kallo na da kima? Safna, anya ku ana bibiyar yanayin zamantakewar aure na magabata?
Ko da akwai hakan ma ba a gidanka ya kamata a yi ba. Adali ya kamata a yi wa, ba wai kai ba. Wai baka samu labarin ranar tashin alkiyama masu irin halinka a karkace suke tashi ba?
Haka ne, ai ke bai kamata ki buɗe baki ma ki magana akan hakkin aure ba. Saboda me? Ba abin da kika sani game da hakkin zamantakewar aure. Ki dinga ɗan koyan irin abubuwan da Maryam take yi ko da kaɗan ne. Ta yiwu na sake karkatawa daga gefen nan dawo gefen ki, na kalle ki kaɗan. Mu je.
Ina? Ka duba agogonka. Sauran awa 3 girki na ya shiga. Kuma ni ba zan yadda ka fita ka je ka shiga haƙƙina ba fa.
Ko? Idan ba ta fa, ki zo mu wuce.
Jafar!
To, anti me za mu taho miki da shi?
Kan uwarki da ki taho min da shi. Sha sha sha.
Salamu alaikum. Kai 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 kai.
Me zan gani haka ne Safna? Kadda lokacin da nake baki labari ne ya zo. Har kin fara cin baƙin cikin kishiya?
To tsaya ki ji. Lalle keken rako mata duniya. Akan wannan fatalwar za ki tsaya kina kuka kina zubar da hawaye kina ɓata ranki? A dole kishi take mu ɗauke ta kuma face fatalwa.
Ba za ki iya kiranta da abin da ya fi haka ba. Amma shi a wajen shi gani yake kamar hurul aini. Ko hasken farin wata baya gani idan tana kusa da shi.
Kwata-kwata ban yi zaton haka abin yake ba. Amma imagine wai har yana cewa in koyi irin abin da take yi.
Ai dole ya gaya miki haka, ke ba kin kwanta bacci ba, sai da na gaya miki wannan yariyan ba zaune take ba haka kawai ba. Amma kin kwanta bacci har da munshari. Haba, tana ciki ne?
Sun fita tare da ita. Ina gab da karɓar girki na suka fita.
Alhamdulillah.
Ni kamar ma wani ƙauri-ƙauri fa nake ji cikin gidan nan.
Girkin da na ɗaura ne na zo.
Kin ga abin ya fara tabbata kenan.
To amma baka tunanin mu za mu iya shiga cikin lokacinta?
Sai mu shiga cikin lokacin nata, na gwammace hakan ta faru. Akan dai in zauna a cikin halin da nake ciki, tunda na zama wanda ban da kwanciyar hankali. Ita ta bakanta min rai, ke kuma ki zo ki ta kuka ina rarrashin ki amma ki ki sauraro na ma.
Dan Allah dan Annabi dai ka yi haƙuri. Idan na yi ƙoƙarin haƙura, sai zuciyata ta tunatar min da abin da mahaifiyata ta faɗa min, wanda a halin yanzu tana ƙarƙashin ƙasa. A dalilina ana zaginta, ba ta cin karo da maganganu masu kyau sai munana.
Shin wa ya gaya miki cewa idan mutum ya mutu, banda abubuwan alkhairansa da kuma sadakatu jariya, ba abin da yake binsa? Kuma baya ga haka, ya kamata ki gane cewa idan fa mutum ya zagi iyayen wani, nashi ya zaga, saboda haka babu abin da zai faru da iyayen wanda ya zaga.
Na ji daɗi da wannan maganar da ka faɗa min, amma kana ganin wannan ita ce hanyar da za mu bi mu zauna da Safina? Kar fa ka manta, zaman aure ibada ne ba dan ba ko faɗa ba.
To ya zan yi mata? Ni dai ina iya bakin ƙoƙarina. Na zaɓi in bata a haka ne har lokacin da ta gani ya dace ta gyara da kanta. Saboda me? Ni ina zaman ibada da ita. Na tarere ta, na yi iya bakin ƙoƙarina, amma ita kuma ta zaɓi ta zauna haka, ya zan yi mata?
Ni dai dan Allah yanzu ka yi haƙuri. Ni har abada ba na son ga ka dawwama cikin baƙin ciki sai dai farin ciki.
Ba da gaske kike ba.
Me yasa ka ce haka?
Ah, to ga alama a fuskar ki mana.
To, yanzu ka rufe fuskarka.
Na rufe.
I love you so much, mijina.
Na gode.
Ai in gaya miki ƙawata, ba a bauri da sanyin jiki. Idan kina so ki zama wata fa a gidan mijinki, sai kin tashi tsaye. To ya kamata ki tashi tsaye. Ki ci ɗamara akan zaman gidan nan.
Ki gaya mata shi yasa nake ji kamar in mata ɗan karan duka, ta zauna wancan kucakar tana juya ta kamar waina. Rashin ina magani da na kawo miki ne?
Na ce muku na fa yi amfani da magungunan nan gabaki ɗaya. Ba ku fa gane me nake nufi ba, har yanzu fa Jafar baya kusanta na.
Aha, shikenan. An riga muku farraƙo ke da mijinki. Ke da shi sai dai a mafarki.
Wallahi ba zai yi ba.
In za ki ci ɗan maran dawo da mijinki.
A'a, wallahi ba zai yi ba.
Ki ci ɗan mara.
Na rantse da Allah da Annabi akan mijina. Sai na to kula mutum.
Malama zauna, ba haka ake nufi ba.
Ya haƙuri zauna. Ina wuni? Nan da zuwa.
Ina wuni? Anti, kin ga kayayyakin da aka siya na zaɓar mana iri ɗaya.
Ke ce matsiyaciya. Ke ce mayunwaciya. Amma ni ki kalle ni da kyau.
Ba yunwa ko tsiya a tattare da ni.
Allah ya baki haƙuri. Ai ba laifina ba ne, shi ne ya ce a kawo miki.
Sai kuma ki. Kun ga mu ci gaba da hira kawayena. In ta gama kaushin karnukan da take za ta shiga ciki. Ke! Zo! Shin hankali, ni za ki bar wannan kaya? Dala zo ki ɗauki kayan siyanki.
Cin. Ga ta. Ga ta mai ganye a ciki. Wannan kayan san barka. Wow. Ƙawata. Wannan zaɓen ta ne ko zaɓen shi?
Kai kai kai. Ai wannan zaɓin Jabir ne, kin san ɗan gaya ne ya iya zaɓa.
Ta yana ke buɗe shi.
Shi yasa nake taya ƙawata baƙin cikin wannan kazar a cikin gidan.
Ka amma sun yi kyau. Kawai. Ke na manta yana ciki ba.
Kin dai a hankali.
Ƙawata, ba za ku mu tambayi ya ɗan ba mu wani abu daga ciki.
Ya ɗauki duk abin da kike so.
Hala.
Wallahi ni ma ba za a bar ni a baya ba.
Eh, zan tafi.
Yawa da a gidan Hajjafatin kawai. Eh, ba damuwa. Sai dai ki bari kawai. To yayi. Aha, sai an jima. Ai na zata za ka yi haramtacciyar kwana, kamar yadda ka shiga haramtaccen lokaci. Mutum ya yi komai dai yana sane. Amma ya sani babu makawa zai tashi gefensa a shanye ranar da baki ba zai yi magana ba.
Ina wani air freshener ɗin da na siyo ɗazu?
Ai baka bani a hannuna ba, ballantana ka tambaye ni. Na fa gaji da wannan kwanciyar da kake min. Na gaji.
Kinga, yanzu ba zamanin rigima ba ne. Zamanin rigima ya wuce. Zamani ne na fahimtar juna da kuma yin abin da ya dace. Kin gane ko?
Ai baka nemi mu fahimci juna ba, baka nemi mu zauna lafiya da ni da kai ba. In dai har kana neman zaman lafiya da ni, ka koma ka gyara dukkan abin da ka bata.
Me kenan?
Ka saki wancan, ka sake ta, mu zauna daga ni sai kai.
Amma dai wasa kike ko? Saboda ke ma kin san cewa babu yadda za a yi in sake ta. Akan me zan sake ta? Ni idan kin tsaya kin kalli tsari na zaki gane cewa gaba ɗaya babu saki a cikin chapter. Daga ke har Maryam ba na tunanin wani abu ya raba mu da ku sai mutuwa. Da kuma abin da na buƙata.
Ya ƙare.
Ban gane ya ƙare ba. In kawo abin da sannan kice ya ƙare? Wai me yasa kullum idan na siyo abu a gidan nan da ke da abokin zaman ki na raba muku, kullum ita sai ta killace nata amma ke kuma sai ki banzata da naki? Saboda me? Tambayar ki nake yi.
Kai ya kamata ka ba kanka amsa. Dan ni kan bacci nake ji.
Haka ne.
Ban gane ba.
Gaskiya ba zan iya ba. Ba zan iya kwanan ɗakin nan da ƙazantan nan da wari haka ba. Na gwammace in tafi falo in kwanta.
Baka isa ba, da a yaya kake kwana?
A'a, yanzu na gane bambancin. Na san ƙanshi, na san tsafta. Saboda haka na gwammace in je falo in kwana akan nan gurin. Duk wani hayaniya da ke akan magana in baki kwananki. Ba ƙwace miki kwana zan yi ba, amma dai sai dai in kwana a falo.
Kaga, wallahi wallahi baka isa ba. Na fa gaji da wannan wulakancin da kake mun. Idan baka so na ne ai gwanda ka gaya mun. Ka faɗa mun.
Mace ƙazama a haɗa ta da ƙazami kamar ta, ci banban.
Sannan ku da zuwa. Kun zo lafiya?
Lafiya.
Madalla.
Na gagara samun duk wata dama da mace take samu a wajen mijinta mana. Kuma bayan haka baya ma kusanta ta, ballantana ya raɓe ni. Malam, gabaki ɗaya duniyan nan ta mun duhu akan mijina.
Ah,
To wannan ki ɗauka ya zama tarihi, wannan magana ta zama tarihi. Za ki zama yadda kike so a gurin mijinki. Duk yadda kike so haka za ki da shi. Ita kuma wadda ta yunƙuro take so ta shiga miki wani al'amari, ya kike so a mayar da ita? Mu mayar da ita tattabara ko kaza ko komage, ko a mayar da ita gafiya ta ruga ta shiga jeji gaba ki ɗaya.
A'a ka ga malam, ba ma son ɗaya ko ɗaya daga cikin abin da ka lissafa. Abin da muka fi so, ka maida ta ta kasance tamkar kamar mujiya a gare sa. Jikinta kuma ya kasance mai warin jaba. Sannan a ƙuntata masa ɗakinta ya kasance kamar kabari a gurinsa.
Wannan ai ƙaramin abu ne a cikin aikinmu. In dai har za ku biya yadda ya kamata, wannan ba komai ba ne.
Kaga malam, ƙawanmu za ta biya. Mu dai fatanmu ka taimaka mata. Kaga tana cikin mawuyacin hali malam.
An gama. Wannan ba komai. Gama gani? Kin ga wannan? To shi za a yi duk yadda za a yi. Uwarsa ma ba zai gaida ita ba sai kin ba shi izini. Kasuwa ba zai je ba sai kin ce tashi ka tafi kasuwa. Wannan haka za a yi na.
To amma kuma malam.
Kin ga, kwantar da hankalinki, in dai wannan maganin ne. Mai sauƙi ne, akwai da hanyoyin da za mu bi mu ga cewa wannan maganin ya taɓa kanta. Kar ki damu. A'a, ga gidan kitso.
Ƙamshi ƙamshi. Kitson nan ya saƙu fa. Za ki ɗau magana hajiya.
Hajiya, to ai abin ba daga nan yake ba, daga jini ne kin sani.
Ina ribon ɗin?
Gashi nan. Kitson yayi kyau ko sosai hajiya?
Ya yi kyau hajiya. Ai hajiya za ki karɓi masu kyau.
Tun da an gama mata sai a fara yin saboda ina da abubuwan yi da yawa.
Ke, ki dube ni da kyau ki gani. Kin ga na yi kama da wacce bata da abin yi? Ke, ni fa ba irin wa'innan matan ba ne masu zama a gida suna kashe zani. Kina ji ko?
Ai ba a goshi ake manna ba ko? Bare a gani.
Kunga, ni ba na son tashin hankali. Da Allah kamshi tun da an gama maki ɗan koma gefe ki ƙarasa shiryawa.
Hajiya sai ki wallahi tallahi sai na yi kwalliya.
Kamshi, dan Allah kwalliyan nan ya isa haka.
Hajiya, wallahi ba zan matsa ba sai na gama kwalliya.